Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 14. Me kake nufi da ka san komai? Fawaz ya tambaya, mamaki shimfiɗa a fuskarsa. Zayan kallon shi yayi, sannan ya cije leɓen ƙasa. Wasu files ya ja gabansa da zumar ya ci gaba da aikin da yake. Fawaz a karo na biyu ya sake cewa, "Zayan, ka saka ni a duhu. Ai ba za ka taɓa fita daga duhu ba muddin baka bar Amatul Ahad ba. Zayan, ya kamata ka gane cewa abin da kake wa yarinyar nan babu abin da zai ƙara maka face ɓacin rai. Amma da a ce za ka dangana ka kuma miƙa lamuranka ga Allah, sai ka ga ka samu dacewa a rayuwa." Tebul ya buga da ƙarfi sannan ya miƙe tsaye yana huci ya kalli Fawaz. "Ko waye zan iya rabuwa da shi muddin ya nemi shiga tsakanina da abin da nake yi wa Amatul Ahad. Idan har ba za ka goyi bayana ba, to ba na son duk wani kalamanka, ka fitar min daga ofis." "Ni kake kora daga ofis ɗinka, Zayan? Daga rayuwata ma zan iya korarka idan har ba za ka daina shiga tsakanina da Amatul Ahad ba, ka daina shiga abin da bai shafe ka ba." "Ok, ba damuwa. Yayi, na gode, amma ka sani ban taɓa tunanin akwai rana mai kamar yau ba da za ta zo. Zayan, insha Allahu na daina shiga rayuwarku. Da ya fi maka, domin ni dama ina zargin akwai wani abu a tsakaninku." Fawaz murmushin takaici yayi, ya juya da nufin barin ofis ɗin. Zayan ya ce, "Ka manta takardarka, please kada ka bar min ita." Juyowa ya ɗauka sannan ya fita. Da sallama Isla ta shiga ɗakin. Zaliha ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Barka da zuwa." Da sakin fuska Isla ta kalle ta ce, "Yawwa, sannin ki, ya mai jiki?" "Da sauƙi," Zaliha ta faɗa tare da ɗaukar abin sallah ta shimfiɗa a ƙasa ta zauna. Tun zuwansu ba ta taɓa ganin wanda ya zo duba su ba bayan Fawaz, sai Isla da bata ma shaida ta ba. Gefen gadon ta zauna ta kalli Ahmad Ahad, jikinta yayi sanyi sosai. Ta saukar da ajiyar zuciya ta ce, "Sannu sister, ya jikin naki?" "Da sauƙi," Ahmad Ahad ta faɗa idanunta kan Isla tana karantar fuskarta. "Sister, sannu, amma me yake faruwa haka? Na ga kin rame sosai." "Bana cikin kwanciyar hankali, Islaha," Ahmad Ahad ta faɗa lokacin wasu hawaye suka sauka daga kuncinta. Ita ma Isla hawaye ne suka sauka a kuncinta, amma bata goge nata ba. Hannu suka tana goge wa Ahmad Ahad hawayenta. "Tabbas na san a wannan yanayi zan same ki. Amma ina fatan zaki yafe min tsawon shekarun da na yi ina cin zarafinki." Kuka dukkan suka ci gaba da yi, Zaliha ido kawai take bin su da shi, hankalinta a matuƙar tashi. Sai suka ɗauki tsawon mintuna suna kukan wanda baya fitowa fili, sai hawaye kawai da ƙunar zuciya. "A yanzu na fahimci cewa duk abin da kika yi ba da sanin ki ba ne. Amatul Ahad, ni wallahi na tsane ki ne kawai saboda yadda Daddy ya fifita ki akan mu. Amma yanzu ina da na sanin abin da muka aikata. Ban taɓa sanin." Sai kuma ta yi shiru tana goge hawaye. "Ni ma idan ni ce, iya abin da zan yi kenan. Na san ba za ki taɓa faɗar aibin Mommy ba. Ni ma ban ce ki faɗa ba. Amatul Ahad, ta yaya zan dawo da farin cikinki? Ta yaya zan shawo kan Daddy ya gane gaskiyar lamari? Na shiga tashin hankali mara misaltuwa, na rasa mafita. Babu wata mafita ta wuce addu'a. Ni na san komai mai wucewa ne." Dafe kai tai tana jin wani irin zugi a kanta. Wayarta ta fara ringing, ta ɗaga ta kalla. "Mommy ce," ta faɗa tana kallon Ahmad Ahad. Limshe ido kawai ta yi a lokacin da Isla ta ɗaga kira. "Ki dawo gida, mahaifinki na son ganin ki," shine abin da kawai ta faɗa tare da yanke wayar. "Zan tafi gida yanzu. Duk yanda aka yi an faɗa wa Daddy na zo wurinki. Amma zan dawo. Akwai muhimmiyar magana da za mu tattauna." Ta ƙarasa magana tana miƙewa tare da ƙara goge hawayen idanunta. "Na gode sosai, Islaha. Tsawon shekaru 4 yau kin faranta min." Kallon Zaliha ta yi ta ce, "Ban san ki ba." "Sunana Zaliha, ni mai aikin ta ce. Ki kula min da ‘'yar uwata sosai. Don Allah kada a riƙa barinta cikin damuwa." Kai Zaliha ta gyaɗa tare da faɗin, "Insha Allah." Isla ta sake juyawa ta kalli Amatul Ahad ta ce, "Zuwa da safe insha Allah zan dawo. Allah ya kai mu." Amatul Ahad ta yi maganar muryarta soka. Kwance yake kan makeken gadonsa. Tun da ya fito daga ofis ɗin Zayan bai zarce ko ina ba sai gida, domin yadda yake jin kansa na sara masa, wanda zazzaɓi na neman saukar masa. Hannu ya saka ya ƙara janyo takardar, a hankali ya buɗe. Idonsa da suke masa nauyi ya ƙara saukewa akan takardar. "Positive," ya furta a fili sannan ya mayar da idanunsa ya lumshe. Zuciyarsa ce ke faɗin ko dai daman positive ɗin ne, amma ya ga kamar negative. Shin wani zunubi Amatul Ahad ta aikata da har ake binta da mugun sharri wanda zai hana ta zaman lafiya? Ya furta a ransa sannan ya tashi zaune tare da kara fulo a jikin fuskar gadon sannan ya jingina da ita.
Idan har kishiyar uwa za ta iya yi wa ɗan kishiya asiri, to sai dai in ba ta taɓa haihuwa ba, kuma tana tunanin wannan yaron zai iya cin gado. To amma Amatul Ahad ai mace ce, ko sa a ce yau mahaifinta ya faɗi ya mutu, to gadon da stepmom ɗinta za ta samu sai ya fi na Amatu, domin ita stepmom ɗin ‘'ya'yanta uku, kuma har da namiji a cikinsu. To shin me zai saka ta yi wa Amatul Ahad asiri? Hannu ya saka ya dafe goshinsa, sannan a ransa ya sake furta, kuma ma ai mahaifiyar Amatul Ahad ta taso ne a gidan marayu, bari a ce kwaɗayin gado ne. Shin idan Amatul Ahad asiri aka yi mata, shi kuma Zayan fa? A iya sani na Zayan mutum ne mai haƙuri da hangen nesa, tunda har yake ƙuntata mata, tabbas akwai wata a ƙasa, tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari wanda Amatul Ahad ta ɓoye min. Ba mamaki labarin Amatul Ahad duk ƙarya ne. Dole in gano gaskiya abin da ke faruwa, wataƙila result ɗin ma can positive ne. Buɗe idanunsa ya tattaro duk ƙarfinsa, ya dire ƙafafunsa ƙasa, sannan ya tashi tsaye tare da ɗaukar key ɗin motarsa akan side drawer. Tun kafin ya kai ƙofar ɗakin ya ji jiri na ɗibarsa, komai na juya masa, a take a gurin ya zube, bai ƙara sanin inda kansa yake ba. Mari ya wanke ta da shi har sai ta kai ƙasa. "Daga ina kike?" Ya sake tambaya a karo na uku. Idanunta cike da hawaye ta sake kallon Daddy, sannan ta sauke ƙwayar idon ta ƙasa. Ɗaga hannu yayi zai sake marinta, Momi tayi saurin shiga tsakaninsu. "Yallaɓai, ka yi haƙuri don Allah." Juya dai ta kalli Islaha ta ce, "Ke kin fi so yayi ta marin ki ko? Ni ban san yaushe kika koyo taurin kai, Islaha." Sai lokacin ta buɗe baki cikin raunin murya ta ce, "Har tsawon wani lokaci ne za mu ɗauka muna gaba da ‘'yar uwanmu? Daddy, ita ɗin jininmu ce, kuma ‘'yar uwa, kuma ‘'yarka da kake matuƙar so, ‘'yarka mai hazaƙa. Daddy, ni na san ba a hayyacin kake ba kake ƙyamatar Amatul." Ai bata ƙarasa ba. A tare Momi da Daddy suka kai mata duka. Amatul Rahman zaro idanu ta tare da rufe bakinta da hannu. "Me yake nufi da hakan? Ni zaki zaga, Islaha? Lallai ba laifinki ba ne, laifina ne nake sakar maku fuska," Momi ta faɗa cike da ƙunar rai. Cikin ɓacin rai Daddy ya ce, "Na faɗa kada a ƙara min maganar ta a gidan nan, amma ba ku ji ko? Taurin kanki ya saka har kika je gurinta, to sai kin ci gaba da zama a ƙasar, bari har ki nemi zuwa gurinta. Zan ɗauki tsatstsauran mataki akan duk wanda ya ƙara min zancenta a gidan nan, kuma ta kanki zan fara," ya furta yana nuna ta da yatsa. Da gudu ta nufi ɗakinta, sautin kukanta na fitowa fili. Amatu Rahman sai a lokacin ta ƙaraso wajen mahaifin nasu tana shirin yin magana, ya ɗaga mata hannu alamun dakatarwa, sannan ya bar gurin a fusace. Momi ma kallon ta sannan ta wuce rai ɓaci. A hankali ya buɗe idanunsa akan Sumayya ya fara sauke su. "Alhamdulillah, ya farfaɗo," ta furta idanunta cike da ƙwalla. Ramlat da sauri ta ƙarasa ta zauna gefen side drawer tare da faɗin, "Sannu yaya." Momi kuwa ta ma kasa cewa komai yayin da Daddy ya ce, "Fawaz, wannan shine abin da ya dawo da kai Najeriya? Ka dawo ne don ka kashe kanka akan mace, macen da ta kasance matar aure? Haba Fawaz, ya kamata ka yi wa kanka faɗa." Sumayya ɗagowa ta kalli Daddy ta ce, "Don Allah Daddy, kar a yi masa faɗa yanzu. Mun samu BP ɗinsa ya sauka." "Ai ko ba haka ba ne za ki faɗa, tunda ba ki son fushinsa, amma shi bai san ciwon kansa ba." Sai lokacin Momi ta ce, "In banda abin Fawaz ma, tunda har ta yi aure sai ka haƙura ka rabu da ita. ‘Yar uwarka ma nan a gabanka ita mace ce amma ta ɗauki dangana, bare kai namiji. Ina so ki sallame su dan Allah. Idan har suna asibitin ki, zan iya zuwa in gansu, amma na san haka nan ba zan iya tunkarar gidan Zayan ba. Dan Allah ki min wannan alfarmar." Wani daɗi Sumayya ta ji har cikin ranta. A kuwa zuciyarta ta furta, "Wani ma ya yi rawa bare ɗan makaɗi, ni da ma ai haka nake so. Allah ya sa ka bar ta kenan har abada." A fili kuwa ta furta, "Insha Allah zan yi yadda ka ce." "A'a Sumayya, idan har kin san bata samu lafiya ba, ki bar ta kawai. Ina ruwansa da ita?" Momi ta yi magana tare da zama gefen gadon. "Dan Allah Fawaz, ka nutsu. Daga dawowarka sai ka faɗa matsala. Haba Fawaz, so kake inda mahaifinka kai ta ɓata mana rai? Haba Fawaz." "Momi, insha Allahu daga yanzu komai ya kau, insha Allah ba zan ƙara takura kaina ko shiga wata damuwa ba. Ya fi maka kwanciyar hankali dai." Ramlat ajiyar zuciya ta sauke tare da miƙewa ta bar ɗakin. The following day, 12 p.m. Zaliha na turo ƙofar Amatul Ahad ta zuba mata idanu tana jiran ta ji me ke faruwa. "Me doctor ta faɗa miki?" Amatul Ahad ta tambaya a sanye. "Sun ba mu sallama ne," Zaliha ta faɗa tana miƙa Amatul Ahad takardar. Gaban ta faɗuwa yake sosai don ta san hutun da ta samu a kwana 2 yanzu zai kau. "To haɗa mana kayan mu tafi ko?"
To anti, bara na kira Sani a waya. Ita dai Amatul Ahad bata bata amsa ba, sai ido da ta bi ta da shi. Fawaz bai ƙara dawowa ba, bare ya ji yadda suka yi da Zayan. To ko dai wani abu ya faru ne, shi yasa bai dawo ba? Ajiyar zuciya ta sauke dan ta san babu mai bata amsa. A ranta ta sake furta, ina fatan ko me ya hana Fawaz zuwa ya kasance alkhairi ne. Jin gaban shi ya faɗi ne ya saka shi saurin tashi zaune. Hannu ya saka ya dafe fuskarsa. Me yasa? Me yasa zan saka Amatul Ahad a cikin raina har haka? Ya furta a fili. Sannan ya tashi da sauri ya janyo side drawer. Wata envelope ya ɗauka ya buɗe ta, sannan ya zaro hotunan da ke ciki. Kallon su ya tsaya yi. Amatul Ahad ce a jikin hoton da kyamara ɗinsa ya yi mata, ya kuma bayar aka fitar masa da su. Taya ni da addu'a Allah ya sa na fi ƙarfin zuciyata. Furcin Amatul Ahad ya tuna a lokacin da ya fara waya da ita. Haka hotunan yayi yana faɗin, tun daga kan Manal ya kamata in daina yarda da duk wata mace, duk irin zaƙin bakin da za ta yi min, amma ban san me yasa na kasa in yarda da Amatul Ahad ba. Ji yayi kansa yana sara masa, don haka ya kwanta tare da lumshe idanunsa. Tana zaune akan rug, ta zuba rug ɗin idanu, tunani ne barkatai a zuciyarta. Ya Allah, na rasa zunubin da na aikata a gare ka, da kake min irin wannan hukunci. Ina tunanin zan samu sassauci, Isla da Fawaz ga kuma Zaliha, amma sai gashi lokaci guda babu Fawaz da Isla. Ya Rabbi, na tuba, ka yafe min dan isarka. A ranta ta furta, hawaye na bin kuncinta. Turo ƙofar da aka yi ya saka ta saurin ɗagowa ta kalli ƙofar. Sai da ta haɗiye yawu saboda tsorata da ta yi. A rayuwarta ganin Zayan ya fi komai ɗaga mata hankali. Har inda ke ya ƙaraso ya kuma tsaya a kanta. Bata ɗago ido ta kalle shi ba, don gaba ɗaya ilahirin jikinta ya ɗauki rawa saboda firgici. Wane ya baki izinin tafiya har tsawon kwanaki? Shiru ta yi, ta haɗe hannayenta guri ɗaya, ta ƙara sunkuyar da kanta. Amatul Ahad, ba zan taɓa lamuntar bariki a gidan nan ba. Abin da ke buƙata kwartayen naki, ai kina samu a wajena. Tunda na tabbatar tun daga kan dukiya har zuwa ni'ima na fi su. Ko ban fi su ba? Ya ƙarasa magana cikin tsawa. Ni ba bariki na tafi ba. Na je asibiti ne an yi min ɗinki. Daga ɗinkin kuma kika wuce bariki ba? Ai na san baki wuce kwana 1 zuwa 2 a asibiti. A ganin ka wannan shine adalcin da zaka yi min matsayina na matarka, amma idan zaka yi kwanciyar aure da ni sai dai ka yi min fyaɗe. Wannan wace irin azabtarwa ce? Ni ba zan taɓa hana ka haƙƙin aurenka ba, amma muguntar da kake min ta isa haka. Likita ta tabbatar min da cewa gabana yana gab da ruɓewa. Zayan, ka tausaya min, ka riƙa sassauta min. Ina son in ɗanɗana daɗin soyayya kafin in mutu. Don Allah Zayan, ka tausaya min, ina son ka. Ƙarashe maganar tana rufe bakinta da hannunta don kar kukanta ya fito fili. Ni kike so Amatu? Ai ko kin yi ganganci, don har ki mutu ba za ki taɓa ganin soyayya ta a gare ki ba. Duk duniya babu wanda na tsana sama da ke. Ke kina ganin dan mahaifina ya tilasta min aurenki zan dawo in so ki wata rana? To wannan ranar ba za ta taɓa zuwa ba. Ba za ki taɓa ganin ta ba a duniya har lahira, ni maƙiyinki ne. Mahaifina ma bana fidda zaton asiri kika masa. Ta yaya? Ya san kina yawon bariki, ya san kina da cutar HIV, amma ya ɗauki tilan ɗansa ya baki. Haba! Na tabbatar akwai lokacin da zaka so ni Zayan, kuma da kanka zaka zo ka bani haƙuri. Lallai yarinyar nan kin yi baki, har ma kin samu damar mayar min da magana ko? Za ki gane kuranki, zan kashe bakin maganar, Allah ya kai mu dare. Ba ta ce komai ba, sai gyara zamanta da ta yi tana jan numfashi. Me ya tsakaninki da Fawaz? Tambayar da ta saka ta a ruɗani kenan. Idanunta sun kaɗa sun yi jajir, ta ɗago su. Ta sauke akan fuskar Zayan wanda yake tsaye gabanta yana huci kamar wani zaki. Idan har kana son sanin tsakanina da Fawaz, to shi zaka tambaya. Shaƙo ta yayi ya ɗago ta. Idanunta ta lumshe tana jin raɗaɗin shaƙar da ya yi mata. Idan har na gano akwai wata alaƙa tsakaninki da Fawaz, wallahi sai na kashe ku. Ya sake ta sannan ya juya ya fita a fusace. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.